Nakiya ce ta tashi a waɗansu ƙauyuka guda biyu na Mai Aya-Aya da kuma 'Yar Gada. Waɗannan ƙauyuka guda biyu sun hanya ce da in ka tashi daga nan Gusau ya zuwa ainihin Magami, daga Magami ya zuwa Ɗan Sadau, wanda waɗannan yankuna hanya ce guda wadda ta tashi daga Gusau zuwa wannan guri. To shine ainihin waɗannan 'yan Balla Ja'u ko kuma 'yan tada ƙayar baya ko 'yan ta'adda suka ainihin dasa nakiyoyi guda biyu akan wannan hanya.
A ranar Asabar ne 26 ga watan Disamban nan da muke ciki aka ji fashe wani abu a jihar Zamfara, hanyar Magami zuwa Ɗan Sadau da ke ƙaramar hukumar mulki ta Gusau, a inda ake tsammanin abun ma ya ɓanna, a inda wasu ma suke raɗe-raɗin kamar ma menene. Malam Mustapha Jafaru Kaura shine mai magana da yawun gwamnan jihar Zamfara, wato Malam Dauda Lawal Dare, ya muna ƙarin bayani yadda abun ya faru da kuma ɓannar da wannan abun fashewar ya yi da kuma ma menene.
Nakiya ce ta tashi a waɗansu ƙauyuka guda biyu na Mai Aya-Aya da kuma 'Yar Gada. Waɗannan ƙauyuka guda biyu sun hanya ce da in ka tashi daga nan Gusau ya zuwa ainihin Magami, daga Magami ya zuwa Ɗan Sadau, wanda waɗannan yankuna hanya ce guda wadda ta tashi daga Gusau zuwa wannan guri. To shine ainihin waɗannan 'yan Balla Ja'u ko kuma 'yan tada ƙayar baya ko 'yan ta'adda suka ainihin dasa nakiyoyi guda biyu akan wannan hanya, wanda ainihin ta rutsa da waɗansu bayan Allah waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, wanda aka yi ma rakiyar jerin gwanon jami'an tsaro daga Ɗan Sadau ya zuwa Magami. Wannan ibtila'i ko tsautsayi ya rutsa da waɗannan bayan Allah wajen kusan mutum takwas suka ainihin yi shahada, suka kwanta dama a sanadiyar da tashin waɗannan nakiyoyi guda biyu. Kuma waɗannan nakiyoyi sun tashi ne a jiya Asabar a sanadiyya da wani hari na ramuwar gayya da ainihin su waɗannan 'yan ta'adda suke so su yi a dalili da wani kwanton ɓauna da ainihin 'yan sa-kai na wannan yanki suka yi musu a shekaran jiya Juma'a a garin Magami. A Magami a ƙaramar hukumar mulkin Gusau ce, Anas, a inda kasuwar Magamin ke ci ranar Juma'a ina ganin da kuma ranar Litinin. Jin bayanan cewa waɗannan 'yan ta'adda sun zo domin cin kasuwa ya sa waɗannan su 'yan sa-kai suka yi musu kwanton ɓauna, kuma Allah ya ba su sa'a su suka zo a wannan gari na ainihin Magami suka samu waɗannan ɓarayi. Bayanan da muke ji an ce sun kashe wajen kusan ɓarayi 14 har da wani kacallan su wanda suka zo cin kasuwa a Magami ɗin. Wannan ne ya sa watakila sauran wanda aka zo da su suka arce, suka koma domin shaida ma ainihin 'yan uwansu da ke daji halin da ake ciki, su kuma suka yi wannan gayya domin su zo su dasa waɗannan bama-bamai ta ɗauro su waɗannan 'yan sa-kai ko su bi ta gurin ko kuma sojoji da ke kare kaina a waɗannan hanyoyi domin su ma su zo ko su taka waɗannan nakiyoyi. To kuma dukkanin dai hakan bai faru ba sai ga waɗannan ayari na ainihin waɗanda ake rakowa daga Ɗan Sadau su zo Magami, daga Magami su ƙaraso zuwa Gusau, sai abin ya rutsa da su har wannan al'amari ya faru. So gaskiyar magana, gwamnatin jihar Zamfara tana da wannan labari kuma ta yi tir da Allah wadai da ainihin wannan hari na ramuwar gayya ko kwanton ɓauna da waɗannan 'yan ta'adda suke ma mutane akan wannan hanya, inda har suka kashe waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Gwamnatin jihar Zamfara na jajanta ma waɗannan mutane kuma tana fata waɗanda suka rasu Allah shi karɓi ainihin shahadar da suka yi, kuma gwamnati ta jajanta ma iyalai, 'yan uwa da ainihin masoya waɗannan mutane da suka rasu, kuma waɗanda suka ji raunuka. Gwamna Dr. Dauda Lawal yana Saudiya wani aikin umra, ya kaɗu da wannan al'amari. Anas kuma ya umarci shugaban ƙaramar hukumar mulkin Gusau domin ya hanzarta zuwa isa Magami domin kwaso waɗannan bayan Allah wanda suka ji rauni a kawo su manyan asibitocin da ke nan Gusau kuma a yi musu magani kyauta. So wannan gaskiyar magana shine al'amarin da ya faru jiya a wannan hanya ta Ɗan Sadau wadda ta saba ainihin fuskantar ire-iren waɗannan hare-hare na 'yan ta'adda. Kuma wannan hari na wannan nakiya da aka kai kamar shine na biyu ko na uku a wannan hanya, domin waɗannan masu dasa waɗannan nakiyoyi a kusan.
Binciken tsaro na nuna cewa yara ne ga Dogo Gide. Shi kuma Dogo Gide yana da alaƙa da ƙungiyar nan ta Ansaru, waɗanda ainihin shi yasa kake ganin cewa yanzu suna da wannan ainihin ƙarfi na su zo su ga hanya su dasa waɗannan ababen fashewa wanda ainihin yana ma jama'a illa na ba gaira ba saboda muna roƙo Allah Ubangiji shi kawo ƙarshen wannan ibtila'i.
To wani ƙoƙari ita gwamnatin jihar Zamfara take domin ganin cewa irin waɗannan abubuwan ba su ƙara aukuwa ba?
To alhamdulillahi, kaman yadda ka nema, gwamna Dr. Dauda Lawal zuwansa gwamnati ya kamar shekara 2.5 kenan zuwa yanzu, babban abin da ya sa gaba shine matsalar tsaro ɗin nan, kuma shi yasa ya bata babban muhimmancin da ainihin ya kamata ta samu ta hanyar ƙin sulhu da ainihin ɓarayi ko 'yan ta'adda ko wata sasanci tsakanin gwamnati da su. Haka kuma ya ƙarfafa ma talakawa domin ainihin su kare kansu, domin inda babu ƙarfafawar talakawan, watakila wancan hari da aka yi har aka kashe wancan a kacalla ɗin a garin Magami da waɗannan ɓarayi waɗanda suke tare da shi, da ba a samu nasarar yin haka ba. Kuma kar ka mance, kamin nan gwamnatin nan ta gwamna Dr. Dauda Lawal ta ƙara samun nasara kamar kwana 3 ko 4 da suka gabata, inda aka kashe wani ɗan ta'adda kasurgumi wanda ake ce ma Kacalla Isuhu Buzu, wanda ya dami mutanen yankunan Ƙaya, Magami, Faru a wajejen ƙaramar hukumar mulki ta Maradun, kazalika har ya zo wajejen Boko da Moriki ta ƙaramar hukumar mulkin Zurmi, inda waɗannan dai askarawan dai har yanzu suka samu nasarar yi ma wannan Kacalla Isuhu Buzu kwanton ɓauna har suka ainihin sa ya kwanta hagu, kuma kusan duk duniya kowa ya ga irin wannan. Kuma Kacalla Isuhu Buzun nan ba fa shine ainihin mutum na farko da gwamnatin nan ta kashe ba. Irin wannan kacalloli da aka kashe da ma wannan na ainihin Magami sun fi kusan 200 waɗanda gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal hawan shi kan karagar mulki ya zuwa yanzu aka samu damar kashe su. Su ko 'yan ta'adda waɗanda ba su kai matsayin kacalloli ba, insha Allah sun yi kusan mutum 4,000 ko da ƙari waɗanda gwamnatin nan ta hallaka, kuma dabobi ba adadi waɗanda gwamnatin nan ta watse, kuma ana akan wannan al'amari. Kuma alhamdulillahi, a mutanen wannan jiha da a ƙauyuka suna yaba bisa ƙoƙarin gwamna Dr. Dauda Lawal da jajircewa shi da ƙin yin sulhi da ainihin waɗannan 'yan ta'adda, da ƙoƙarin da yake na ganin cewa ya ƙarfafa ma jami'an tsaro na gwamnatin tarayya haɗin gwiwa da waɗannan jami'an tsaro guda biyu da yake da suna askarawa da kuma ainihin waɗannan 'yan Maiduguri da ke taimaka ma jami'an tsaron, suna aiki kafaɗa da kafaɗa da su domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsala ta tsaro, ba wai ainihin a wannan yanki na Ɗan Sadau ko Magami ko ƙaramar ko mulkin Gusau ko Maru ba, a'a, a dukkanin jihar Zamfara gabaki ɗaya.
Idan muka duba, ka yi magana 'yan sa kai da kuma askaran jihar Zamfara. Akwai waɗanda suke zama yankunan ƙauyukan nan suna ƙorafi kamar su askarawan nan suna takura musu. Akwai wani yunƙuri da gwamnatin jihar Zamfara ta yi domin ta ga ta daidaito tsakanin su na ganin cewa su da ba su ci ba su sha ba, ba a musguna musu?
Wato gwamnatin jihar Zamfara ba ta yarda da cin zalin kowane ɓangare ba. Ba ta yarda da ainihin su waɗannan azzalumai 'yan ta'adda ɓarayin daji su ci gaba da kashin bayan Allah, a hana noma, a hana kiwo, a hana kasuwanci, a hana walwala, a hana zumunci. Gwamna Dr. Dauda Lawal bai lamunci wannan ba, bai yarda ba, kuma ba zai yarda ba. Don haka ya ƙarfafa ma talakawa a local communities domin su san yadda dabarun da za su yi su kare kansu. Saɓanin gwamnatin baya ta 'yan kirifto, wadda ainihin ta wayi gari ta yi siding da ɓarayi, aka dinga kashin talakawan jihar Zamfara ba gaira ba sabar. Idan ma an ga ɓarawo ya zo kasuwa an kashe shi, wannan kasuwa a rufe ta, ko kuma idan a gari ne aka kashe ɓarawo, watakila wannan uban ƙasa ko hakimi rawanin shi ƙasa, an yi ta ainihin kashin 'yan sa kai ba gaira ba sabar, wasu sun gudu, wasu na gidan yari, wasu sun an karkashe su, ɓarayi sun ci karensu ba babbaka lokacin gwamnatin ɗan ƙaramin ministan tsaron nan. To gwamna Dr. Dauda Lawal bai yarda da wannan ba, bai yarda da a ci gaba da ha'intar ainihin talakawa ba. Kazalika su kansu talakawan, ko 'yan sa kai ko askarawa ko kuma waɗannan 'yan Maiduguri nan da gwamna Dr. Dauda Lawal ya ɗauko domin su ainihin complementing matsalar tsaron jihar Zamfara, kuma gwamna Dr. Dauda Lawal bai lamunta askarawa su yi amfani da wata dama ta ƙashin kansu, wanda bai ji ba bai gani ba, a kai mai hari ko a kashe shi ko a kama shi a yi mashi wani abu na cin zarafi ko cin zalu. Wannan Dr. Dauda Lawal ba zai da haka ba. Kuma idan har an kama ɗaya daga cikin waɗannan jami'ai ko wani abu da hannu cikin haka, gaskiyar magana ana hukunta su daidai da irin laifin da suka yi, kuma an sha ma hukuntawar Dangane da ainihin wuce gona da iri ko cin zalun da wannan hukuma ta askarawan gwamnatin jihar Zamfara ke yi. Gwamna Dr. Dauda Lawal babu inda yake da miyan bakin shi wajen aje a ci zarafin wanda bai ji bai gani ba. Ko su kansu ba damar cewa aka ba su su kashe wasu, inda abu ya faru su kama hukuma domin a hukunta.
To al'umma, da fatar za a taya a waɗannan al'umma addu'a domin irin waɗannan abubuwan su daina faruwa, da kuma Allah ya ba gwamnati ikon gyara irin waɗannan abubuwan da suke damunta na ganin cewa rayuwar al'umma ba su ci gaba da salwanta ba. Muna godiya ta yadda kuke bibiyan mu.